Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nan a ci gaba da bayanai a wannan shiri na yadda dabino, amfanin ‘'ya'yan itatuwa kenan, wanda mun ɗauko mun yo introduction akan dabino. A yanzu kuma za mu ba da kaɗan daga cikin fa'idoji da Allah ya sa muka fahimta, muka sani game da ɗan dabino. To shi dai dabino da kuke gani yana taimakawa wajen ɓangaren ƙwaƙwalwa. Ga yadda za a yi amfani da shi domin a samu buɗin ƙwaƙwalwa. Da sassafe idan yaronka ya tashi, kafin ya yi breakfast, ka ba shi dabino ƙwaya uku ya ci. Idan ya ci ƙwaya uku, sai ka lasa masa zuma, sai ka lasa masa zuma ya sha. To wannan yadda ake amfani da shi a ɓangaren ƙwaƙwalwa. Sannan dabino na taimakawa wajen ƙarin ni'ima. Ga yadda ake amfani da shi, idan har ana so a yi amfani da dabino a yi garin shi, idan an samu busasshen dabino aka niƙe shi sosai, sai a yi garinsa. Idan kika yi garinsa shi wannan dabinon, sannan sai ki ɗauko madararki mai kyau ki zuba ta ko yoghurt, ki kwaɓa wannan garin dabinon ki sha. Insha Allahu rabbi za ki ga abin al'ajabi, za ki ga ajaib daga ajaibai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa dabino. So daga cikin amfanin dabino, don a wannan bidiyon muna so mu ba da fa'ida guda uku, kowanne da yanda ake sarrafa shi. Daga cikin amfanin dabino, idan har mutum mace ta samu rama, mamanta sun faɗi sun yo ƙasa, to ga yadda za ta yi, ta samu garin alkama, idan ta samu garin alkama, sannan sai ta samu dabino busasshe a niƙe a haɗa shi da garin alkama ɗin nan, sai a sanya hulba a ciki, wa'innan guda uku. Idan an haɗa su, aka haɗa garin alkama da shi dabino ɗin nan da hulba, aka niƙe su sosai aka haɗa su, sai ta dinga kununsa tana sha, ta sanya madara bayan ta yi kunun, ta yi shi kamar talge, ta sha da safe, cikin sati ɗaya za ta ga ikon Allah. To wannan fa'ida ce guda uku da muka ba da akan dabino. Insha Allahu rabbi za ku ji mu a karo na gaba da wasu fa'idodin masu amfani. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.